أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana irin wannan rana mai albarka. Yau muna Talata, 17 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 6 ga watan 6, miladiya 2023. To, kamar yadda karatu ya ɗan canja salo a bisa zuwan da yake yi saboda wasu dalilai, tun lokacin da muka fito ran Alhamis muka samu ‘yan uwa, kamar yadda aka saba, ana fara karyawa ne da karatun Alƙur'ani. To, wasu lokuta irin wato fizga ta mu'jizar Alƙur'ani da irin abubuwan da Alƙur'ani ya zo da shi, sai ka ji ayoyi suna kiɗaba da ruhinka. To, wannan ta sa mun zo mun samu yan uwa suna karanta wannan sura ta Suratu Yusuf, sai muka ɗan tattauna da su kaɗan a cikin wasu ayoyi waɗanda suke ishara wajen koyarwa, domin ita wannan sura daman abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatul lisailin. Haƙiƙa ayoyi waɗanda suka zama ga waɗanda suke da tambaya, tambayan nan a lamarin Allah da lamarin manzan Allah da sauran manzanni, tambayan nan a lamarin gwagwarmayar rayuwar duniya da ɗauki ba daɗi da ake yi, to a cikin lamarin Annabi Yusuf da ‘yan uwansa, to ayoyi ne ga duk wanda yake da buƙatar tambaya ya ji ina aka kwana, ina aka tashi, ya rayuwa take. To wannan sura irin abubuwan da take karantarwa kenan. Wannan ce ta sa muka ɗan yi kiwo cikin wato wasu ayoyi. To abin kuma sai zamana masu bibiyan mu ta shafukan sadarwa da kafofi daban-daban suka ji su ina ma a tsaya a cikin Suratu Yusuf ɗin. To gaskiyar magana ba tafsiri muka ɗauko ba, dama ɗan taɓa muka fito da wasu wato darussa a ciki. To amma tun da al'amarin nan daman al'umma ake isarwa da saƙo kullum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, la ayyi hadiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya da mutum ɗaya a dalilin ka ya fi maka daga dukkanin dukiyar duniya. Humrin na'am kenan muke fassarawa. Su Larabawa jajayen raƙuma ne mai babbar dukiyarsu. To wannan ta sa cikin irin waɗannan darussa da ibra, abin lura, wata aya tana cewa ibratan, dan a lura wannan sura tarihin Annabi Yusuf, tun daga magana mahaifan nan nasa da ‘yan uwansa da gwagwarmayar da ya a rayuwa, da yadda ake yafiya ga wanda ya cutar, ga yadda halara Allah suke nunawa in ta yi niyyar zartar da abu, duk taɗiyar mai taɗiya ko ainihin binniyar mai binniya ko da baibayin mai da baibayi, don kada wani abu ya bayyana sai abu ya bayyana. Daga ƙarshe shi wanda Allah ya ba shi nasara sai ya sa rigar afuwa da rigar yafiya da rigar kawar da kai, domin da yawa ɗan adam kakan iya wulaƙanta shi baka san kowa ya shi ba, a hankali a hankali ya zai cin maka, a hankali a hankali zai wuce ka, a hankali a hankali zai zama sirikinka, ya zama jagoranka. Kai dai ka san me kai masa, kai da kai laifin ka san na sani, ka san na sani. To kai kuma wanda Allah ya daga ka kan halitta, rigar abuwa za ka sa da kawar da kai, domin ba za ka ce dole sai ka rama ba. Mun ji dai tun daga maganar mafarki da ya yi, mahaifinsa ya ce to kakka bayyana wannan, akwai kada shaidan ya shiga cikin tsakanin ‘yan uwanka. Wato kenan duk kusacinka da mai kusaci in ba sa ba ni'imar ka in ta yawa.
Wanda baka taɓa tsammanin zai ma hasada ba, wallahi sai ka ganta daga gare shi. Wanda kake ganin bai cancanta a ce ya ma kiyayya ba, sai ya maka. To wannan sura tana nuna kamar da maimaita mutane waɗanda rasa saboda rayuwa ce. Yawa, in Allah ya baka nema wanda baka taɓa tsammanin in a mafarki aka gaya ma ko a ce wane da sai ka ce yanzu wane shi zai mun kaza, a ga ɗan uwan Sayyida Khadija, eh wancan bawan Allah, ma'ana wanda manzo Allah ya sa za ka sauka masa da wahayi, wanda Sayyida Khadija ta tafi da shi, Waraqatu bin Nawfal. Nake son ka Waraqatu bin Nawfal dan uwan Sayyida Khadija ne, dan uwan mahaifinta ne, wanda ya sallata tafan Yahudawa kafin zuwa manzo Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama mala'ika Jibril ya zo masa a kogo, ƙarshe dai Sayyida Khadija gurin Waraka ta kai shi. Waraka ya tambayi manzon Allah, Annabi ya gaya masa me ya gani, me ya gani, ce wannan Jibril ne ya zo gurinka. Ya ce ina ma lokacin da za a kore ka abin da kai daga garin nan Makka, ina ma ina da ƙarfi na da lafiyata. Manzo Allah tambaya ke yanzu a yanda mutanen Makka suke so na, haka za su fidda ni daga Makka su kore ni. Warakatu bin Nawfal ya ce ba wanda za a yi wa ni'ima irin ka sai an masa adawa. Haka ya gaya manzo Allah. To a irin waɗannan surori abin da suke nunawa, domin ita suran ma Annabi sallallahu alaihi wasallama tsakanin fitarsa daga Makka ita hijira, Allah yake ba shi haƙuri da wannan surori, domin haka aka yi wa magabata wanda suka riga ka zuwa ya Rasulullahi. To mun ji dai maganar mafarkin da ya mahaifinsa yake masa kar ka bayyana, sannan abin da ya yi zafi su yan uwan sai ga soyayya ta ƙarfafa a janabin Annabi Yusufa dangane da babansa, suka ce to shawara dai a kashe shi, in aka kashe shi shikenan, ko a jefar da shi daga baya ma zama na kirki, duk mun yi bayani akan wannan. Sannan suka jefa shi rijiya, ma'ana ya ɓata amma can daidai ɓangaren kawai, kuma aka tsince shi suka sayar da shi, kuma Allah sai kai shi hannun nagari, saboda Allah ya so ya aikin wannan kenan. Sannan da ƙarshe tun da daman ya ce yana jin tsoron kada kura ta cinye shi, aka buɗe ƙofa suka kamo kura suka zo da riga da jini. Shi dai Annabi Yaquba ya ce bai ma yadda ba dai kawai dai, amma dai zai yi haƙuri, Allah zai taimako, kuma Allah ya taimako din. Bayan sallar isha suka zo sun sayar da shi da kuɗaɗe yan kaɗan, amma wanda ya saye shi ya ce da matar sa shi wannan mutum ta girmama Annabi Yusuf, kuma ta girmama shi. Daga ƙarshe ma da ta nemi lalata ya ce a'a, an mun mutunci, dan mutunci da mutunci yake sakawa, shi mutunci a gurin mutunci ake yin sa. To kuma dai ta bigantu, ta shauƙantu, ta narke, ta ɓace a cikin soyayyarsa. To da ƙarshe kuma dai mai shaida ya shaida cewa ba shi ba, domin ita ta ce ai masa kaza a kai shi kurkuku da sauransu. Mai shaida ya fitar da shaida cewa a duba riga idan ta yage daga gaba to lallai shi ne, in kuma daga baya ne saboda alama ce muƙarani ne wannan. To daga ƙarshe dai shi miji na wannan mata ya ce kuskuren nata ne ta tuba zuwa ga Allah. To wannan ta sa narkewa da ta a cikin ƙaunar Annabi Yusuf, su mata ba su ɗanɗana abin da ta ɗanɗana ba. Shi yasa an kaga mutum ya gigice abin da yake so, kakka dinga raina abin da mutum ya gigice a kansa, kai ma dan Allah bai jarabe ka da wannan ba ne. Kowane irin abu da ya ga mutane sun dukuba suna ta ɗawainiya suna ta neman abin, kana ganin wai me dalili? A su suka jo dalili, Allah shi ya jarabe su ta inda zai jarabe su. In abu ne ba na kirki ba, kai fatan kada Allah ya jarabe ka da wannan abu.
Amin.
Yawa, domin Allah ya jarabe kai ma babu yanda za ka yi. Domin ta yi musu dabara, da su raina abin da take yi, amma ta shirya dina kamar yadda karatu ya gabata, ta ce a fito da Annabi Yusuf ta gabansu, suna ganin Annabi Yusuf suka firgice, suka ɗimoce, suka gigice, su suka yi abin da ba ma ta yi ba. Domin su yayyanka hannayensu suka yi, ba sa ji, ba sa gani kenan. Sun makance a soyayya, ko ta hasu sun jiki ba sa ji. An yanyanka hannaye, jini yana zuba, suna wannan ba mutum ba ne, sai dai in mala'ika, mala'ika ma fa ba jigari jigari ba, mala'ika sai dai babba. Ta ce a hau, to wannan ne ni kuke zargi na, ni gara ma ni kenan, ya yi shekara da shekaru a gabana, ku kuwa rana ɗaya kun ji gita. To daga nan sai suka yi saranda, kuma aka dinga Lallamin Annabi Yusuf waye wannan abin ko a kai shi a kurkuku, sai ya roki Allah, Allah ya sa shi a kurkuku din. Domin wata soyayyar idan an yi nesa, idan an yi nesa an rufe ƙofa sai ke sauƙi, wata kuma nesan ce take daɗa balbala wato guguwar soyayya da gobarar soyayya ɗin nesan ce. Saboda haka Annabi Yusufa da kansa a cikin wannan aya da za mu tashi, aya ta 33 za a tashi kenan, da kansa ya ce ya Ubangiji, shine qala rabbi sujuna ahabbu ilayya, ya ce Ubangiji ni wannan kurkukun da ake magana ni shi yafi soyuwa ma gare ni, mimma yad'una ni ilai, daga dai abin da suke kira na akan cewa in yi lalata, gaskiya ni garan shiga kurkukun. Ashe a nan wani karatu ne da mutum ya aikata saƙo na hallaka, to gara ya shiga cikin kurkuku na tsari, ya shiga cikin babu. Ma'ana da mutum a ce Allah ya ba shi dukiya wanda zai dinga zinace-zinace da ita da barna, to talaucin da zai zama shi bawan Allah ne, talauci shine alhairi. Wannan duka ma'ana za ta iya fitowa ta cikin nan, domin talauci ai kamar kurkuku ne ko yana hana wasu abubuwa. To mutum ya zama muluniya amma mai saɓan Allah, mai keta alfarmar shari'ar Allah, kurkukun talauci ya fi alhairi fiye da ‘yancin saɓan Allah. Allah ya kare mu. Ya ce daga abin da suke kira na. Wa illa tasrif anni kai da wannan, idan baka kawar da kaidinsu daga gare ni ba mata ɗin nan, tunda ai mijin Zulaika ya ce wannan tanadinku ne, tanadinku ko babba ne. To Annabi Yusuf ya ce idan baka je kawar da wannan tanadi nasu zuwa daga gare ni ba, ka kawar da shi, to fa kada tsautsayi ya sa, kada yau da gobe ta sa in fada cikin laifin. Shine azbu ilayhinna, zan iya fadawa amma Allah zai kare. Wa akun minal jahilina, idan ku bayan ni kayi min nemomi ka ban darajoji na fada cikin barna, ina annabi dan annabi jikan annabi ta taɓa kunnan annabi, ai na yi aikin rashin sani. Yana faɗa ne dan mu mu kalli abin. Duk lokacin da mutum yake da daraja da girma, to ya ƙoƙari ya maintain din wannan daraja tasa. Allah ya raba mu da aikin jahilci. To wastajaba lahu rabbuhu, ko sai Allah ya karɓi roƙonsa shi Annabi Yusufu, fasarafa anhu kai da hunna, Allah ya kawar da wannan tanadi na mataye. Kaga ba kai da hama Allah ce ba, yanzu an yi gayya duk masoyan yanzu sun yawa. Eh, sai wato Allah ya kawar da kaidin su mataye din shi boda innahu huwa samiul alim, shi Allah mai ji ne mai gani. A gurguje muke bi yan uwa yawa, saboda ba tafsirin muka buɗe ba, amma dai in an fahimci inda darasin ya dosa, to ko da tafsirin aka buɗe da ai babban muradi a fahimta, a lura, a izina da wannan abu. Allah ya karɓa addu'ar Annabi Yusuf. To daga nan Allah ya ce summa badala min ba'di ma ra'aw ayat. To bayan kuma sun ga ayoyi da wa'azuzzuka, sai abu ya bayyana a gare su dai su wannan iyalan gida da su waɗannan mutanen gari, musamman mataye ɗin, tunda Allah ya kawo jam'i ne. Lalle Annabi Yusufa wato za a sa shi a kurkuku wato haƙi zuwa wani lokaci. Daman shi kurkuku zuwa wani lokaci ne, shi ne abin da aya ta faɗa, aya ta 36. To yanzu za a shiga kurkuku. To a kurkuku ma fa aiki za a yi. Me ake nuna mana a nan? Abin da ake nuna mana a nan, kada ka ce saboda wata takura ba za ka bauta Allah ba, baka da hujja. Duk inda ka samu kanka, annabi ya ce ittaqillaha haisu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda ka kasance. Kada wani abu na talauci ko na wani abu ya ce ma'ana mutum ya zo yana cewa wannan abin ne ya sa ba zai ba Allah ba. Allah zai kafa ma hujja idan rashi kake da'awa cewar uzuri ne, sai Allah ya kafa ma hujja da Annabi Isa alayhi salam. Shi bai ajiye komai ba, inda dare masa ma nan yake kwanciya. An ce ba ka yi gida bai ce ai tun kafin zuwa Allah ya min gida, faɗin duniya kenan. Sai je kwanta a ƙasa. Ba ka yi shimfiɗa ba, ce Allah ya min shimfiɗa. Sai ya matashin kai da dutse. Ba ka yi fulo ba, ce ga dutse nan. To Annabi Isa kenan. Kaga Kai kana da gurin kwana, to ashe kai mawadaci ne ma, ashe kana ma da shimfiɗa, ko da karauni ce, ko da wato tabarma ce, wataƙila ma kana da ɗan mayafi da zaka ɗan yaba a kai. To shi Annabi Isa bai mallaki wannan ba. Kai kana da ɗan matashi, ashe mawadaci ne ma kai, to ka bauta Allah kawai. Idan kuma wadata ce kake ganin ba za ka bauta wa Allah ba saboda wadata, ce wallahi jindimu ne na business suka yi yawa, nan waya, nan an sayar, nan an yi kaza, sai Allah ya kama Annabi Ibrahim. Muluniyan buluniyan annabawa kenan, muluniya buluniyan annabawa kenan Annabi Ibrahim, wanda shi da kai assalamu alaikum a gidansa, assalamu alaikum, kafin ka ce meye wannan ya danne ma bajimi, ya yanka ma, ya gasa, ya kawo. Eh, kafin ma ya san me ya kawo ka. Wani mai kuɗi ne ke irin wannan yanzu? Wataƙila akwai a garin ku, wataƙila mai kuɗin da ka ce assalamu alaikum, kafin a tambayi me ya kawo ka, an yanka ma bajimi, ka ci iya cinka. Ko kai ne baruje ko ai ba za ka iya cinye sa ba. To sai Allah ya ce kai ne kuɗi da ba za ka bauta min ba, ka kai Annabi Ibrahim kuɗi, wanda karnukan da suke kiwon dabbobin sama ɗaruruwa ne na karnuka, gwalagwalai yake sa musu, yake ɗaura musu a wuya. Karnukansa kawai gwalagwalai na miliyoyin nerori yake rataya musu, suna kiyaye dabbobinsa. Kuma inda je ya sauka ya zango ya sansani, a nan zai bar gwalagwalan. Ce annabin Allah, ya kake ɗaurawa waɗannan karnuka gwalagwalai? Ce nuna wa duniya ni wannan dukiyar ba komai bace a nuna shi, zama nake ɗaura kare ita. Kai in ka samu zuwa zaka ka ajiye a shi, kare yake ɗaurawa ita. To Allah sai kafa hujja da wannan. To amma abin da muke so dai mu nuna, Annabi Yusuf ya tsinci kansa a cikin kurkuku, wai damuwa ba za ta hana shi ibada ba, har wa'azi ma yake, kuma ta nan ma yayi wa'azin. Sai ya shiga cikin kurkuku. Ya wada kalama husjina fatayan, sai Allah ya sa suka shiga kurkuku da wasu yara guda biyu samari, khadiman wani sarki ne. Ɗaya yana shayar da giya ga sarkin a lokacin giya ba ta haramta ba, ɗaya kuma abinci yake yi wa sarkin, kuku ne, kukun dafa abinci ne. To sarkin ya zama wasu yana da mahassada, sai suka ɗauki waɗannan wannan mai ainihin ba da abincin, suka biya su kuɗi mai yawa akan ya je ya zuba guba a cikin abinci. Wannan ana nuna mana mai mulki ne, mai kuɗi ne, wala Allah da na kusa da shi za a iya hallaka shi, ko yaransa, ko hadiminsa, ko matarsa ma, ko ɗansa ma, ba abin da dukiya da san mulki ba sa sawa. Saboda haka aka haɗa baki da wannan mai ciyar da abincin, zai zuba wa sarki guba. Saboda haka sai shi mai shayar da giyar sai ya ji labari, sai ya ga ba zai iya cin amanar sarkin ba, shi kuma shi mai gaskiya ne mai shayar da giyar, mai ciyar da abincin ne za a haɗa baki a hallaka wannan sarki. To wannan mai shayar da giya saboda amana sai zo ya kara wa sarkin, yake sarki, in an kawo abinci yau kada ka ci, akwai guba a ciki, akwai matsala. Ce akwai matsala, ina ka samu labari? To abu sai zama iltibasi, ya rikice. Sarkin sai yake gaba ɗayan su a kame su. Idan aka rasa gaskiya da mai gaskiya, to bincike yana sawa laifi ya shafi mara laifi. Wannan tsarin gwamnati ne. Da yawa wasu abubuwan kaga suna gudana a gwamnati, tun da wannan sura ba abin da ba ta karantarwa. Idan ana so a binciko wani abu, wani lokaci ana kama da mai laifi da mara laifi, sai dai in bincike bincike a wanke mara laifi. Shi za a ka'idar doka a shari'a ba a cewa wane ya yi laifi kaza. In kana so ka fita ko a zamani ka ce ana zargin wane. Ita shari'a ko da wane a gaban sa kaza ana zargin wane ya yi kaza, sai in ya yi free tukuna. To shi ma tunda ya kawo labari, to a nan gaba ɗaya kame su, sai dai in mutsuka ce mutsuka Allah ya bayyana da mai gaskiya. Kai wani ma gaskiyar tasa sai dai a lahira, sai dai a lahira yana da gaskiyar amma ba za ta bayyana ba a duniya. Yanda aka bindige mai barna haka za a da musu kuɗin goro. Shi za ga idan gwamnati ta zo yanzu, ba so muke mu shiga harkokin siyasa ko mulki ba, wani abin in aka zo za a yi ragargaza da mai gaskiyar da mara gaskiyar, za a yi a da wai a daki gawa saboda mai rai ya shiga taitayinsa. To haka al'amura suke. Yanzu idan aka kisan kai a layi ko a unguwa ko a wani guri ko a wani matattara, In 'yan sanda suka zo kame, wala Allah wanda suka yi kisan kan tuni sun gudu. Amma idan suka zo kame, da Allah me yake kasancewa ne? Duka ake kamawa. Don haka ƙa'ida take. Tunda haka abin yake. To saboda haka ki da wanda ya ba da labarin ya mai amana ne ga wanda aka haɗa baki da shi, duk gaba ɗaya aka kame su. Ƙarshe a kai su kurkuku. To kuma lokacin da aka gama yanke musu hukunci za ka fi kurkukun. Daidai zuwan Annabi Yusuf ne shi ma kurkukun. Kaga za su yi gaba ɗaya da annabin Allah. Kaga ai ruwa ta sha. Musamman wanda bai laifin ba. Ga ayoyin nan dai, ɗan uwa, ba lokaci ne da mu ba. Me ya fara a ciki? Yana zuwa tauhidi ya fara karantar da su. Ya fara ba su labari da suka fara gane mai matsayi ne. Sai ce kai ni zan iya ba ku labarin ma abin da kuka ci. Da abin da kuke ce ajiyewa a cikin gidajenku. To wannan ce fa ta sa a ƙarshe, tunda yana fassara mafarki dama ta mafarki aka faru ko? Ta mafarki ya fara, kuma Allah ya ba shi ilimin sanin mafarkin, na'am, da wasu ilimin maka da abin da za a yi a nan gaba Allah ya haska masa. Kar ka zo ka ce ai ba wanda ya san ka ga malam gaibu. Annabi Yusuf wannan sura za ta nuna ma, zai gaya ma gaibu. Zai gaya ma gaibu, Annabi Yusuf zai gaya ma gaibu. In ka ce ai Allah ne ya sanar da shi, oho, shi annabi Muhammadin bai sa gurin Allah ba? Kakkare na mana hankali. Shi annabi Muhammadin bai sa gurin Allah, shi ne ya san shi. To Annabi Yusuf a nan zai ba da labarin shekaru 7 ma masu zuwa za a yi yunwa. Ai tanadi zuwa yayin shekara 7 Allah ne ya sanar da shi. Kuma ilimin yana nan yanzu a cikin al'umman manzon Allah. Kaɗan ka shiga an shiga rediyo a ce mutane su kula wani za a yi ruwa da yawa. Ai sai ka ce ya za ku raina mana hankali, kuna 'yan Najeriya muna 'yan Najeriya muna nahiya guda ku ce za a ito, kakka share kwatar in ka isa. Ruwa zai tafi ruwa da gidanka. To duk irin waɗannan abubuwa abin da yake cutar da mutanen zamani a yau ƙaryatawa, ƙaryatawa. Kuma Allah dama cewa wailun yawma idhil lil mukazzibina. Duk inda ka ji azaba daga masu ƙaryatawa ne. Ƙaryata Allah, ƙaryata manzannin Allah, ƙaryata bayin Allah. Duk abin da aka ce waliyi ne ko annabi ne sai ga wasu suna ƙyanƙyasa a kai, suna ƙwanƙwasar abin, suna ƙwanƙwasa, amma da zara an ce bature ne ka abin, sai ce nasara asarar duniya, kai ne asarar duniya da baka san kudurar Allah ba, baka san mu'jizar manzo Allah ba, kai ne asarar duniya. Ka zo a banza. Yanzu a baya waliyin da za a ce yana Najeriya suna communicating da waliyin da yake Madina ko waliyin da yake Sudan, wani zai ce ka ji ta zo mu ji ta. To a yanzu dai kana nan kana can, duk inda kake an za a iya ganin ka. Kuma sana'a ce wannan ta kawo wannan. To dama akwai abin a gurin Allah, kai ne baka sani ba, baka je gurin ba ne. Akwai bayin Allah da Allah ya nuna musu wannan abin. Kakkai tsammanin wai waɗannan abubuwa ba Allah bai ya Allah yana da su tintini. Tintini. Annabi Sayyidina Umar yana sallah, akwai rundunar yaƙi, sariya ne yake jagoranta, tafiya mulamulai ɗaruruwa, amma Sayyidina Umar yana cikin huɗu ba yana aljabal aljabala ya sariya sariya, ku bayan dutse ga makiyana ta bayan ku, ku bayan dutse ku yana ba su command a yaƙin, yana kuma Madina, ga su kuma sa Madina suna can duniya ta nesa, yana ganin su. Allah ya nuna ma daman abin yana ajiye, mai karyatawa ita karyatawa, za a zo lokacin da dole ma ka yadda, ko ka yadda ta hanyar Allah da manzon Allah, ko ka yadda ta dole. An gane? Saboda haka annabi Yusufu za mu ji inda ma zai faɗi shekarun da za yi, kuma surar za ta nuna aiki da mai ilimi ana cimma nasara. Domin a dalilin waɗannan samari da aka shiga da su kurkuku, da sai ga abin ya ƙayatar da su, to sai ɗaya ya yi mafarkin Allah da annabi, ɗaya kuma ya yi mafarkin ƙarya. Shi wancan mai gaskiyar, wato shi za ke so kai gaskiya, Allah yana sane da kai a duk inda kake, Allah ne zai taimake ka. Ana nan, ana nan, wannan yaron wanda mai shayar da giyar kawai sai mafarki yana shayar da wannan sarki giya. Sai ya ce Yusufu na yi mafarki jiya. Ya ce wani mafarki kai? Ya ce na yi mafarki ina sha da ubangida na giyan nan. Sai ya ce to mafarkinka Allah zai fidda kai. Zan fassara muku mafarki fa, amma duk abin da na faɗa fa haka yake. Shi ma ɗayan sai ya ce yayi. Ɗayan matucin. Wato waya nan dan kaga na Allah ya kafa abu, Ai da yawa ana irin wannan gasa ta ƙarya, ta bishe haske, ta kinibibi ko? Saboda haka shi ma sai ya ce ni ma na yi mafarki. Sai Annabi so ya ce wani mafarki kai? Sai ce ai na yi mafarki ina tallan waina, na ɗauko daro, tsuntsaye sun zo suna caccakar wannan waina a kaina. Annabi Yusuf ya ce to tsaya in na fasara ba haka abin yake. Kai mai shayar da giyan nan da kai mafarki, za ka fita daga kurkuku, gaskiyarka za ta ƙwace ka, za ka yi halasi, za ka yi free, za ka koma kan aikinka. Kai kuma mai waina, tunda ai da yawa mutane suna ganin zahirin mafarki da zai gani haka ake nufi. Wani mafarkin dama zai nuna ma, amma muradin hagu ne. Wani mafarkin hagu zai nuna ma, muradinsa dama ce. Wani mafarkin haske za ka gani, fassararsa duhu zai nuna ake mana. Annabi Yusuf ya duba ya ce to ka ga wainan nan ya ga tsuntsaye suna wai kamar abin kirki, yana tallan waina, tsuntsaye suna, kaga kamar zai samu lada ko ba haka ba? Sai Annabi Yusuf ya ce za a yi hukunci a kanka, kai hukunci zai bayyana a kanka, kai macuci ne, madamfari ne, kuma za a yanke ma hukuncin tsirewa, za a gicciye ka. In aka gicciye ka aka kashe ka, tsuntsaye ne za su suna caccaka kokuwar kanka bayan ka riɓe. Sai ce ƙarya yake, ce ƙarya kake, aikin gama ya gama, aikin gama ya gama, duk za mu ji wannan. Wato shi sa ka yi gaskiya kur, kar ka ƙirƙiri abu na ƙarya. Saboda haka gashi nan da yan uwa wa da khalaqo ma husjina fatani, samari biyu. Qala ahaduhuma, ɗayansu sai ce inni arani a asiru khamran, ni na yi mafarki ina taɗa giya, wato yana shayar da ubangidansa kenan. Wa qala al-akharu, ɗayan mai barna sai ce inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan, ni kuma na yi mafarki ina ɗauke da waina a ka, khubzan, waina a kaina, ko ka kira shi burodi, amma fa wannan wainar ta kula tsairu minhu, tsuntsaye suna tsatsagar wannan waina. Nabbi'ina bi tawilihi, Yusufu, a ba mu labarin mafarkan nan, lalle za a fasara mafarkai kuwa. Inna naraka min al-musinin, mu mun san kana daga cikin masu kyautatawa. Allah ya baka ilimi, Allah ya baka hangen nesa, Allah ya baka iya fasara mafarki, har da kirari. Kala Annabi Yusuf ya ce gaskiya ne haka, la ya ci kuma da amun turzaqani, ai ni matsayin ma da Allah ya bani, ba wani abinci da zai zo muku ko gobe ku ji, zan iya ga muku labarin gobe buro da za a kawo muku cikin kurkuku, zan iya ba ku labarin jibi dan wake za a kawo, zan iya ba ku labarin gata shinkafa da wake za a kawo, zan iya ba ku labarin citta shinkafa da miya da naman kaji za a kawo. Can zan iya ba ku labari kafin ya zo. Da Allah ba gaibi bace wannan? Wa ya sanar da shi? Allah. Ai dai masu kiyayya ga annabi so suke su ce ma Allah ya fi kowa. To ai mun riga ka. To tunda Allah ya fi kowa, da Allah ya yi kowa kuma ya so abin da zai so ga kowa, ya ba annabi, annabi ne kowa bayan Allah. Saboda haka la ya ci kuma da amun turzaqanihi, ba wani abinci da zai zo muku da za a arzuta ku da shi, illa nabba'tu kuma bi ta'wili, wallahi zan iya ba ku labarin wannan abincin da abin da kuka ci masu. Annabi Isa ma yana ganin abin da ka ci. A cikin bayin Allah ma akwai waɗanda ba wai waliye ne mashahurai ko malamai ba, za su iya baka labarin abin da yake cikin ka. Wallahi kana shau ka sha kunu ko ka ci wani abinci gabza, ka zo kana gyatsa, kana shan ruwan sanyi, kana wallahi naman kaza ka ci, je ka gare naman hankali ga dambu nan a cikin ka. Yace subhanallahi, subhanallahi. Abin da yake kabala an yi a ci kuma ko zalikuma, wannan abin da nake gaya muku ku samari guda biyu, mimma allamani rabbi. Kaga yadda karatun yake, daga abin da Allah na ya sanar da ni. To idan Annabi Muhammad ya san duka, an sanar da shi, wa ya sanar da shi? Inda kake da kishin ka je wai ka nuna kana da kishi, an riga ka zuwa gurin halar Allah ba. Rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minu billahi. Yanzu yana nuna musu cewa to musulunci yake talla, ba wannan gargajiya da shirka da maguzanci ba. Ni na bar jama'ar da mutanen da ba su yi imani da Allah ba. Kaga kenan Abinda wa'azin Annabi Yusuf yake nuna nan, Allah ya ban kaza, na san kaza, na san kaza. Za ka yi sha'awar mai ilimi dai ko? Za ka yi sha'awar mai burgewa. To ina ka san wannan? Sai ya ce na bar tafarkin waɗanda ba su imani da Allah ba kenan. Ashe babban kira da yake musu a nan, tun daga inda ya samu abu, su ma su bar abin da duk ba abin da yake ba na Allah ba, su bar abin da duk ke da ba na Allah ba. Wahum bil akhirati hum kafirun, waɗanda sun kafirce wa lahira ba ruwana da su. Me Annabi Yusuf yake musu talla a nan kafin ya fassara musu mulki? Wato ashe kenan Allah gafarta malam, idan ka mallaki abin da mutane suke da buƙatar sa a hannunka, to ka samu damar sarrafa tunanin mutane in ka ga dama. Ka samu abin sarrafa wato tunanin mutane su bar ayinka in ka ga dama. Allah ya ji kan Khalifa Ishaqa Rabiu. Bayan Khalifa Ishaqa Rabiu ya rasu, wani babban mai kuɗi hamshaki ana hira da shi yake, wallahi matsayin Khalifa Ishaqa Rabiu shi yasa na nemi da dukiyata da komai na koma karatun Qur'ani sai da na haddace shi. Yace na yi kuɗi sosai, amma abin da ya ban mamaki, Ishaqa Rabiu muna harkar business da shi, bayan an gama harkokin kamfanoni da waye da rana da waye, da na je da magariba na zo gurinsa kawai sai in samu an kewaye da alaramomin fes talawa suke, sai in koma gefe in dagwalo. Nace to wannan abin ne ma sai na je na haddace shi, tun daga kuɗin na da shi ga wanda ya fi ni kuma ya fi ni Qur'ani. Ma'ana idan ka samu wata dama, a dalilin damar ka zaka iya jawo mutane a ciki. Anan Annabi Yusuf abin da ya amfani da shi, tunda sun yadda masani ne, bawan Allah ne, sai yana musu to dalilin abin da yasa kaza fa, tunda kuna neman fassarar kaza a hannuna, ni na bar jama'ar da ba sa bautawa Allah. Kaga yana nufin su bar wannan abin. Ai idan mutum ya zama hafshaki, mai ciyarwa, mai shayarwa, mai tufatarwa, mai kaiwa Makka, mai kaiwa umara, mai gina mutane gidaje, mai aurar da 'ya'yan mutane, wallahi abin da yake yi na addini sai sun bi. Ko saboda sun yarda wannan abin gaskiya ne. Ai da yawa almajiran Shehu Ibrahim ta nan suka gagari al'umma. Almajiran Shehu Ibrahim ungo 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 ta sa an bi faila, an bi Tijaniya, an bi manzan Allah. Khalifa Ishaqa Rabi ya kai inda ko me aqidar ka, me ra'ayinka, kawai zai baka mai kuɗi baka kwana da haushin kowa ba. A to yanzu abincin da ake rabawa da azumi na Abdul Samad, iyaka gidan yan ɗariƙa ake kaiwa? Gidan kowa ne. To irin waɗannan, to abinda wannan karatu yake nuna kenan. Wata batu millata abaiya ko aba'i. Na riga na bi tafarkin iyaye na suwa, sai ya ɗauko tun daga annabi ƙudubul anbiya Ibrahimu. Annabi Ibrahim ai kakan babansa ne. Ibrahim wa Ishaqa wa Yaqub, kaga ya faɗi babansa. Babansa, kakansa, kakan babansa. Dama nan mun faɗa a farko, annabi ne, ɗan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi. Annabi Yusuf kenan. Annabi, ɗan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi. Ma kana lana an nushrika billah. Mu yanda na lissafa muku ɗin tun daga Annabi Ibrahim, mu ba ma shirka ga Allah. Me yake gaya musu kenan? Su bi Allah ta cikin matsayin sai ke wa'azi. A dalilin mai matsayi sai ga da yawa. Yanzu da za a ce ɗan zaman nan namu kullum da gwamna za a yi. Da safe, wannan safiyar da kake gani, a ce gwamnan da yake ci yanzu kullum ya ɗauka wa kansa alƙawari daga 7:30 zuwa 8:30 yana nan kullum. To tun asuba mutane suna nan, na rantse ma da Allah, ba karatun ne ka su ba, wani dalili ne ka su, wani kuma a dalilin hakan sai ya samu hakan, sai ya samu Allah. Ai da yawa kuma mutanen da suka iya saba a halarar Allah a dalilin wuridin neman duniya. An buga an ce ka je ka ya izawa ka kaza, ko ka je ya ladibi kaza, ko ka ja wallahu khair raziki na kaza, ko ka je ka ja ta 100,000 kaza, ko sai ya saba ya tabga ya tabga, da ƙarshe kuɗin bai samu kuma ya saba a halar Allah, sai ya gano kai ni yanzu ma na tafi gurin Allah ma ƙyale can din. Eh, ka gane ai. Ana gani manzo Allah ya ba da tumakai ɗaruruwa, raƙuma duk ɗaruruwa, sai ka ji kafiri ne zo da kiyayya da an bashi ɗaruruwa sai kai ku zo ku musulunta gurin wanda ba jin tsoron talauci, ni ma na musulunta. Wato shanu ne yasa suka musulunta. Da ba kyauta tana sa alhairi, yana sawa a bar ra'ayinka.
Saboda haka wannan kuma kira ne ga al'umman mu su zama kyawawan wato ‘yan saƙo, kyakkyawan halinka da kyakkyawan ɗabi'arka ta sa a gane hanyarka ta gaskiya ce. Kana da awar kasan Allah ku ta rigima da mutane, kana da awar kasan annabi ku ta wai a ɓata ma da kowa ɗin, kana da awar kai na Shehu Ibrahim ne, wai ka samu komai, eh a ganka a kai mahaukaci ne, ba a'a ba haka abin yake ba. Kyakkyawan mu'amala ake so. Yace ba ma shirka ga Allah min shay'in zalika min fadlillah. Kaga kaman yayi kirari sai ce a falala Allah ce, wannan abin da Allah ya ba mu ne, falala Allah ce, eh alaina gare mu, wa ala nas ga mutane, walakin na kasarar nas la yashkurun, da yawan mutane ko ba sa godewa Allah. Ya sa ya bai su ya ku abokaina na kurkuku, wa'azi fa yake, ya ku abokaina na kurkuku, ar babu mutafa, yanzu kun ji wa'azi na matsayin da Allah ya bani, ni annabi dan annabi jikan annabi ta tabakon annabi, wannan falala ce ga Allah, mu ba ruwanmu da waɗanda ba su imani da Allah ba. To yanzu a arbabun mutafarriquna, yanzu alloli gumaka, kaga yanzu an sai ai yanzu wato za option zai ba su, ni da kuke neman fatawa ta kuke neman matsayina, to abin da kuke bautawa gumaka su suka fi alhairi. Mutafarriquna khairun amillah, ko Allah, ai Allah sai Allah ne. Eh alwahid alqahar, ɗaya tilo mai rinjaye. Mata abuduna ku sani yanzu wazi ba ke kafin ma a fasar mafarkin, a sayar da haja kafin a je gurin abin da za a bayar. An gane? A sayar da haja kafin a je gurin abin da za a bayar. Mai haja ya tallan hajarsa in ya san akwai abin da ake da buƙata. Ina ɗan zamani, ai suna kallon balabalai na duniya ko ba sa kallon bal? Matasa suna kallon bal. Ina ƴan Manchester, ina ƴan Real Madrid, ina ƴan Barcelona, ina ƴan Chelsea, ina ƴan Manchester City, eh ina ƴan Bayern Munich. Eh misali, in ka kula duk stadium din da aka yi, tunda an san kuna son kallon wasa, to kafin ai wasan wani mai kamfani ya zo duk yayi tallan kamfanoninsa. Mai kamfani kaza ya ɗau nauyin kaza, wannan kamfanin ake ma talla kafin ka kalla abun buƙata. Ko ba ka gani? Ana ji akwai Adidas ne ko ga shi nan ma na jiki riga wani. Ba sa yi? Wato sai an sayan maka da buƙata kafin ka kalli abun buƙata. To Annabi Yusufa ya nuna mana ya sayan musu da Allah. Su karɓi Allah, su karɓi tauhidi kafin a fassara musu mafarki. Duk da dai an fassara ma wani ba za ta yi masa kyau ba. Wani ba za ta yi masa kyau wallahi. To ga ji amilla wala mata abuduna ba abin da kuke bauta min dunihi in ba wanda kuke bauta ba Allah ba, illa asma'an. Kawai sunayen gumaka ne kawai, asma'an sammaitumuha, ko ka sa wa gumaka suna kawai, antum wa aba'ukum, ku da iyayenku. Ma anzalallahu biha min sultan, ba Allah bai saukar da hujja a bisu ba, Allah kawai ake bi. Gumaka kawai sa suna kuka yi, Lata da Uzza da Manata da Salisatu da sauran makamantan gumakan da kuke bauta kawai sunaye ne kirkira kuka yi. Inal hukumu, hukunci gaba ɗaya kat, hukuncin da ake yarda da shi a sallama nawa illa yau inal hukumu, babu wani hukunci, hukunci kadai dai na Allah ne. Eh amara, eh amara Allah kenan, fi'li amri ne. Amara fi'li amri ne kuma a amara ɗin. A cikin amri ɗin fi'li amri ne. Amara Allah ya umarni Allah tabudu illa yau ko wota sai Allah. Zalika dinul Qayyim. Ba fa wasar mafarkin ba yanzu. Gaji an shagal da sallan halara Allah. Zalika dinul Qayyim, wannan shine addini tsayayye, walakin na akasar nasu la ya'lamuna. Mutane ba su ya sai ba su jini kai abokaina na zaman kurkuku. Kaga abokansa abokansa abokansa, amma kai kim kai oga ne baba, baka iya mu'amalar sauko da matsayinka kasa ba. Yanzu dan Allah abokan nan sun yi daidai da Annabi Yusuf? Ai ba su ba. To yanzu annabi ya saukar da kansa cikin sahabbai jalisun fi hali inda ya ce annabi irin mutane ne ba karatun baka fahimci karatun ba. Sai an yi tawalu an shigo cikin al'umma, ko ba haka ba? Alaramma ana Alaramma yana kolo ne, gangaren ka bugu ne yana kolo ne, kai ka da kolan ne? In kolan na gaskiya ya je ya ce kolo, ba dukan kolan za yi ba? To ya sa bai sujini ya ku abokaina na zaman kurkuku. Amma ahadu kuma za a fara fasara mafarki, saboda an sayar da hajar tauhidi, an sayar da hajar ai imani da Allah.
To amma a kuma ɗayanku fa yasqi rabbuhu khamran, shine na farkon da ya mafarkin na gaskiya, zai koma ya shayar da ubangidansa giya ta halal. Wa amma al-akharu, amma ɗaya da ya mafarkin ƙarya kuma daman can macuci ne. A nan duk da lokaci ya wuce, da yawa wanda zai cuta, zai cuta, ya cuci mutane, da an zo kuma da abin alheri sai ya wube fada cikin mutanen alheri, wai tunaninsa zai ci banza. Ka ci banza ko? To ba za ta ciwu ba. Banza ba ta ciwuwa. Ka zo ka ci banza, banza ba ta samu ba, sai a tashi a je gida. A haka yake mana, ai zuwa ya zo ci banza, an yi sharri za a hallaka sarki da shi. Kuma yanzu ya zo shi ma ya ga waina har da mutumin shi da diwa za ga wani mutum zai zo da sigar ayyukan alhairi, a ƙarƙashi kuma ƙwallon shege ne. Wani sai ya sata, ya zo ya saci kayan mutane, kuma ya zo in ana ce kai barayi ne, alaɗi ne barayin nan, shi zai fara cewa a je a yi addu'a, wai a je a yi yasin. Farawa fa yana yin irin wannan, shi zai satar, ya zo yana ta kuka, ya zo ya samu mai wanda aka satar, wallahi kada haƙura, ya kamata a je gurin malamai a addu'a, ai yasin ya ce a'a, a bar wa Allah, daman jira yake ci za a bar wa Allah din. Kaga in yaji an ce an bar wa Allah, shi ai hankalinsa ya kwanta. To duk mun gane irin wannan. Saboda haka Annabi Yusuf ya ce wa amma al-akharu fa yuslabu, ɗayan za a tsire shi, za a gicciye shi, fata kullu tayru min ra'sihi, tsuntsaye ne za su dinga tsatsaga kansa. Sai shi mai shayar da giyar yayi godiya ga Allah, shine mafahumi, yayi godiya ga Allah, yayi ajiyar zuciya, ya yarda Allah yana kulawa da duk mai gaskiya. Daga nan ɗayan kuma ya ce, Yusufu, ni ban yi mafarkin nan ba, wallahi ƙirƙira ne, ƙarya nake, shine mafahumi. Annabi Yusuf ya ce qudi al-amru alladhi fihi tasabtan, aikin gama ya gama, an gama abin da kuka nemi fatawata. Yace to ai ban yi mafarkin ba. Yace to ai tunda ka kirkira ya zo. To shi yasa a nan malamai suka ce idan kai mafarki ba kowa zaka je ga gaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaida, idan mafarkin alkhairin ka gani zahiran zaka iya bayyana ka gode Allah, amma in kaga akasin haka wataƙila fassararsa ba haka ba ne, to kaka ga jahilin fassarar mafarki. Wani na yi mafarki kura ta biyo na guje, ko na faɗa ramin wuta, ko na faɗa ruwa, kashe kaza ne. Kuma akwai mafarkin da yake sai ka gamu da mai iya lahaja, domin akwai dabaru na iya magana. Ita magana iya tsari ne, idan baka iya tsara magana ba, a magana ta yau da gobe kawai sai kai magana da yake kamar ladabi kai, amma so ladabi ne. Ai akwai, na kawo muku fasarar wani sarki da ya mafarki da haƙoransa sun zube gaba ɗaya. Wani sarki ne ya yi mafarki haƙoransa duk sun zube. To sai aka kira masa masu fassara mafarki guda biyu, kuma dukkan su ƙwararru ne, sun iya fassara mafarkin, ba wai jahilai ba ne, amma ɗaya ya iya usulubin iya magana, ɗaya kuma bai iya ba. Sai aka fara da wanda bai iya ba. Sarki ya ce na yi mafarki haƙorana gaba ɗaya sun zube, gaba ɗaya na zama wawulo. Sai ya ce sarki, fassarar mafarkinka duk da ba da uwarka da ubanka da matarka da ‘'ya'yanka da ƙannanka da yayyanka duk mutuwa za su, duk mutuwa za su. Yace to wannan wani irin mutum ne kuma mu kira shi ce uwata da ubana da kowa na mutuwa zai asi. Yace ku kashe shi, gare fara tafiya kafin su je, ya je share musu hanya. Sai aka kira ɗayan, duk ilimin su iri ɗaya ne. Ya kalli sarki ya ce sarki, wannan fasarar mafarkin naka Allah zai ma tsawon rayuwa ne, Allah zai wa rayuwarka albarka, za ka daɗe a duniya. Ya ce ku ba shi abin duniya, duk iri ɗaya ce, ta ya zai daɗe, za su mutu kenan su bashi, a iri ɗaya ne. Me bambanci? Ya ce sarki za ka daɗe a duniya, ka daɗe, Allah zai wa rayuwa albarka ta daɗe. Da Allah mai fasara ba za duk mutane za su mutu, ‘yan uwansa su bashi, shi an bashi abin duniya, wancan kuma an kashe abin lahira. To kaga kowane abu sai ka nemi wanda suka iya usulubi. Akwai irin wannan tili a cikin lahaja ta Hausa. Eh, Yanzu mutum ya zo kace mai gidanku yana magana da kai, baban mutum ne yake kiran sai ce mai gida yana magana, eh, dattijo yana kira, amma kawai sai ka zo kai jika ne, kakanka ya aiko ka gurin babanka, ya je ka je ka kira babanka, to kakan naka ya daɗe yana tsaya a ƙofar gida ko a ina yana jiran babanka, sai ce kai ka je ka kira mu don ubansa ina kiransa. Shi kakanka ne ya ce da babanka don ubansa ya zo, haka haka faɗa. Sai dai ka durƙusa ka ce mai gida yana magana. Kai yanzu ɗan ka zo ka bubbuga ɗakin wanka wanka, kai kaka ya ce don ubanka, to shi ma zai fito ya ci ubanka.
Bai kuwa.
Shi ubansa yana da ikon ya ce ubansa, amma kai sai dai ya ce ubanka kai. Kwakwa, to kowane usulubi akwai inda za a ga Allah yana magana da annabawa da manzanni, kai in ka zo dole sai dai kai dabara. Kuma wannan ba wasu yawo ba, ko a gurin aiki wanda yake ofisa yana da na tsakiya ko yana da na can ƙasa, sai aka kira na can ƙasan aka je a ce kira wani tsakiya. Duk irin wannan usulubi yana nan. Hatta kiran uban ma, uba ɗin mu a nan Hausar Kano ba a cewa uba, sai dai baba shine mafi girmamawa. Eh, sai Alhaji babanmu ne kaza kaza, kuma wani babanka yana kaza kaza, amma ga ka ce ubanka. To wannan akwai garuruwan da suke da wannan lahajar, su a gurinsu ba barna ba ne, amma mu a gurinmu ka zo ka ce da mutum ubanka yana kiranka, ban gane ba. Eh, amma aka ce babarka, amma mutum ya ce uwarka tana kiranka, to kaga akwai matsala. Amma kuma duk abin gashi iri ɗaya ne. Eh, lahaja ce, mu tsaya a nan. Haka tuna mun da wani ko yana cewa kaga idan rago ya mutu ba sunansa mushe ba? In rago ya mutu ko kaza ta mutu ko jaki ya mutu, ya sunan wannan? Mushe. To in mutum ya mutu ba sunansa gawa. Amma ai da Allah duk ba mutuwa suka yi ba? To ta mutum sunanta gawa, ta jaki sunanta mushe, amma fa duk ba rai ne. To nan kenan ya ce qudiyal amru alladhi fihi tasafiya, na aiki an zartar da abin da kuka nemi fatawa. Sai je kuma ya nemi yanda zai, kuma sai da aka yi haka. Eh, wa qala allazi zanna annahu na, to wannan wa qala lil ladhi zanna annahu na, to yanzu Annabi Yusuf zai ba da sako, zai ba da sako, za a koma gurin sarki. To amma a nan wani karatu ne mai zurfi, yana neman wannan din ya taimake shi ne, yana kamun gaba in ka fita ka dan kyara fa ina kurkuku. Eh, to tunda yayi kamun kafa da wani kuma a matsayinsa na annabi manzo, sai Allah ya ce a kai kamun kafa da wani wanda kai fa ka taimake shi ma, kuma sai ka zo ka tsaya kana kamun kafa da shi. Da ya fita din sai da ya shekara 7 bai tuna ba. Sai da shekara 7 bai tuna ba. Eh, saboda a nuna mana hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabina. Ba fa laifi yayi ba, kamun kafa kurin da ya ce in ka fita kar ka manta da ni, ka dan kara wa sarki dan matsayin nan nawa, dan fassara mafarkin nan nawa, wannan sarki a dan gaya masa. Allah sai ya mantar da wanda aka aika din, sai da aka shekara 7. Akan hakan ma fa ba fa haramun ya aikata ba, a'a shi halararsa babba ce a gurin Allah. Amma kai kai wannan mai laifinka ka tafi gurin alfarma da Allah dan sa na aiki. To wasu annabawa akwai matsayin su. Za mu tsaya yan uwa. Eh, sai a wata halaka ta gaba insha Allah. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa. Wannan izina da ibra da muke ji a cikin wannan babban mu'jiza ta sayyidina Rasulullahi, Allah ya ba mu ikon aiki da ita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.